Mutum ya mayar da su su ne abincin zuciyarsa, su ne abin da harshensa ya lausa su da su, to wannan ko shakka babu abin da ake buƙata kenan. Siga tabbatacciya daga bakin annabi, kar mutum ya kirkiro wata siga ko a kirkiro masa ya ce zai zikiri da ita. Na biyu, ya lizinci kaifiyar da annabi ya ce, domin ko da zikiri ya tabbata daga bakin annabi, to akwai buƙatar ka yi shi kai kadai, in yi shi ni kadai, ya yi shi shi kadai. Amma idan muka zo muka taru mu 10 ko 15 ko 20, muna yi da sauti iri ɗaya tare da murya ɗaya da kari ɗaya, mu fara tare mu kare tare, to kaga wannan kaifiyar bata tabbata ba cikin aikin annabi. Saboda hakan sai gurɓata waccan sigar, ko da sigar kyakkyawa ce, kaifiyar aiwatarwa. Sannan abu na uku, ya zanto cewa lokacin da bakinka ke furta lafazin, to kuma ya zanto zuciyarka na halarto ma'anar abin da kake faɗa. Kada ya zanto cewa zikiri ne na harshe kaɗai, zuciya ba ta yi, ba ta taya ka. A'a, dole sai an samu tarayya da muwafa'a bainal qalbi wal lisan. Labudda an tatimma al muwafa'atu tamma bainal qalb wal lisan, tsakanin harshe da zuciya. Harshe na furta la ilaha illallah, baki na tuno, a zuciya na tuno meye ma'anar la ilaha illallah. Harshe na furta subhanallah, zuciya na tuno mai ma'anar subhanallah take nufi, korewa Allah dukkan wata tawaya da siffanta shi da dukkan wata kamala. To idan an samu zikiri ya cika wannan, to wannan mutum ya dace da zikiri irin wanda ake buƙata. Siga, kaifiya, almuwafa'a bainal qalbi wal lisan. To wannan zikiri ya zama karbabbe kenan. To ɗaya ne daga cikin abin da zai baiwa mutum sabat. To kuma rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan al'umma, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya lakkana wa al'umma siffofin zikiri daban-daban da sigoginsa daban-daban, tsakanin na safe da na yamma, da na kwanciyar barci da tashi daga barci, da na shiga ko fita, sawa'un masallaci ko ban ɗaki ko kasuwa. Me zaka faɗa lokacin da zaka shiga zaka fita waɗannan wurare? Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane. Kai hatta me zaka faɗa idan ka farka da daddare kafin ka sake komawa barci? Duk manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mutane. Me zaka faɗa lokacin da zaka hau abin hawa da bayan ka hau? Me zaka faɗa lokacin da zaka yi balaguro ka bar gari? Me zaka faɗa idan ka dawo daga tafiya? Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane. Me zaka faɗa lokacin da kaga hadiri ya taso, iska ta taso, guguwa ta taso? Duk annabi ya koyar da al'umma wannan. To waɗannan dukkan su suna daga cikin wasa'ilus sabat. Raya harshenka da wannan, raya zuciyarka da wannan, ɗaya ne daga cikin abin da zai baka tabbatuwa akan tafarkin gaskiya. Dan koya zai ɗauki mintuna naka, kaso na waɗansu lokuta naka cikin awa 24 da kake da shi a yini, wanda wato kenan bai barka haka kawai sakaka baka da abin yi ba, ballantana ka fada cikin waɗansu ayyuka na sabo. Ka riga ka yi programming ɗin kanka, ka tsara kanka a lokuta, kowane lokaci mai kamata kai. Wazkurullaha kaseera la'allakum tuflihun. Sannan abu na gaba da ayat ta faɗa, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rukun da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya ne daga cikin abin da zai baka tsira a cikin kowane kangi ka samu kanka. Domin duk wanda zai ce maka kaza, yi kaza, bar kaza, abu kaza ya faru, kai kana son kafin wannan abin ka karɓe shi, in na yi ne ka yi, in na bari ne ka bari, kana buƙatar ya kafa ma hujja da Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Baka kallon shi a matsayin shi na shine wani, kakan kalli me yake faɗa a matsayin na abin da yake faɗa. Kana ƙoƙarin abin da zai ja ka akai ya kasance tafarkin gaskiya ne. Duk irin yadda ka daɗe kana yin abu ko ana yin a gidanku, idan ka farga kuma wannan abin ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, to kuma baka wata wata wajen barin wannan abin. Mai da'a ga Allah, mai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya hada wani wanda ba Allah ko manzon Allah ba daidai da Allah a matsayin abun bi. Ko da shugabanni da aka ce a bi su, da malamai da aka ce a bi su, da iyaye da aka ce a bi su, Sharaɗin bin su shine in abin da suka ce a yi ya dace da wanda Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Domin ayar da ta yi maganan ulul amri da wanda ta yi maganan iyaye duk ta faɗa haka. Ulul amri da Ubangiji ta Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul wa ulul amri minkum. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, kuma ku yi da'a ga ma'abuta lamarin cikin ku, majibinta lamarin ku. Malamai suka yi saɓani su wane ne ulul amri. Waɗansu malaman tafsiri suka ce al'ulama su ne ulul amri, waɗansu suka ce a'a al'umara su ne ulul amri. Ulul amri dai majibinta lamari, sawa'un mun ce malamai ko kuma mun ce sarakuna, al'umara waɗanda su ne suke gudanar da lamurranku na rayuwarku. To aka ce a bi su, amma bin nasu sai aka bambance shi a cikin ayar. Wajen bin Allah da bin manzan Allah sai aka kawo kalmar ati'u, ati'u Allah wa ati'ur rasul. Wajen ulul amri ba kawo kalmar ati'u ba, sai aka ce wa ulul amri, ya zanto atafi ne. Sannan da aka yi gaba a cikin ayar sai aka ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kun yi jayayya, kun yi kikaka cikin wani abu, kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzansa, kuma ba a ce ba kuma wa ulul amri. An ambaci Allah da manzansa sau biyu, amma an ambaci ulul amri sau ɗaya. Sannan wajen bin Allah da manzansa an kawo kalmar ati'u da take fa'idantar da da'a. Wajen bin ulul amri sai aka ce wa ulul amri, ya zanto ma'tufun ala wa ati'ur rasul. Malamai suka ce hikimar da suke cikin wannan shine saboda ta'atullahi wa ta'atu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'atun mutlaqa bi ghairi kai. Da'a da ake wa Allah da wanda ake wa manzon Allah ana yi ne kai tsaye cikin abin da yayi daɗi ko bai daɗi ba, cikin abin da ka fahimta ko baka fahimta ba, cikin abin da mutan gari suka ji daɗi ko ba su ji daɗi ba. Dole abi Allah abi manzon Allah, kowa ne yana so, kowa ne baya so. Cewa ya so wani abu ne daban, bai so ba wani abu ne daban, shi ta shafa da bai so ba. Ba a ce mutlaka. Amma da'a da ake wa ulul amri kuma da'a ce muqayyada. Ma'ana da'a ce muqayyada sai in ulul amri din abin da suka faɗa ya zanto bai sabawa Allah ba, bai sabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura sahabbansa wata tafiya, ya nada musu wani shugaba. A cikin tafiya sai suka fusatar da shugaban nasu, sai ya hura wuta, sai ce ku shiga ciki. Ba ni ne shugaban ko da aka ce ku yi mun da'a? Suka ce eh kai ne, manzo Allah ya nada kuma mu yaka dace, to ku shiga ciki. Za su shiga sai suka yi shawara, suka ce a wai me yasa ba maka imani da manzon Allah ba dan mu kauce wuta ba? To kuma ma imani da manzon Allah dan mu kauce wuta ko mu zo mu shige ta? Suka ce ba za mu shiga ba. Daga baya kuma ya huce, kuma aka ci gaba da zaman lafiya har aka dawo daga wajen tafiya. Da suka zo Madina sai suka biya annabi labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah ce da sun shiga cikin wutar nan da ba za su fita ba. Inna mata'atu fil ma'ruf, ana yin da'a ne cikin abin da ya dace da daidai. Ashe ulul amr za a yi musu da'a cikin abin da ya dace da daidai. Kaga ashe kenan wato da'ar Allah da da'ar manzo Allah ita ce akan gaba. Iyaye kuma da aka ce a bisu, wa wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sai Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmin fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Suma aka ce in sun umarce ka daka hada Allah da wani ka saba wa Allah fala tuti'huma, kar ka bi su. A ce kaga su ma da'a su ba a sake take babu kaidi ba, kamar yadda ulul amr su ma da'a su ba a sake take babu kaidi ba, amma da'ar Allah da da'ar manzon Allah wannan a sake take babu kaidi, a koyaushe, fi kulli zamanin wa fi kulli makan, a kowane wuri, a kowane zamani. To da haka kenan da'a ga Allah ya ƴan uwa lalle ɗaya ne daga cikin abin da zai kautar da mutum daga fada, wato daga ramin halaka, ya dora shi akan daidai. Wa ati'u Allah wa rasulahu. Sai Ubangiji kuma ya ce wala tanazu, wato kada ku yi jayayya ko kar ku riƙa musu. At-tanazu jayayya, wani lokacin akan ce masa aljidal ko almujadala.
Tanazu'i shine ka ce in ce, ta yadda abin zai bayu zuwa ga mu rabu gida biyu ko mu rabu gida uku ko mu rabu gida huɗu. Allah ce kar ku yi wannan. Wala tanaza'u fatafshalu. Kada ku yi jayayya dan sai ku karye, sai ku yi rauni, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi, ya zanto ba ku da ƙarfi, ba ku da kwarjini. To jayayya ya ƴan uwa iri biyu ce. Akwai jayayya da za ka yi da ni ko in yi da kai, da nufin in ɗora ka akan daidai, ta yadda inda za ka fahimci daidai daga bakina za ka bi, in ni na fahimci daidai daga bakinka zan bi. Ni da kai muna yi bisa ga cewa kowa yana neman gaskiya, lalibe ke cikin duhu, amma da zaran an haska masa ita ya ganta zai bi. Irin wannan jayayyar ba a hana yin ta cikin addini, ko da sahabbai ma sun yi da juna akan ire-iren wannan jayayyar. Kun san abin da ya faru tsakanin Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi Abbas da wane ne lokacin da suka yi rikici akan shin wanda ya je aikin hajji ga ihrami a jikinsa zai iya yin wanka ko ba zai wanka ba, zai wanke kansa ya cuɗa kan ko ba zai cuɗa ba. Suka yi jayayya, ƙarshe suka koma wajen Abu Ayyub Al-Ansari ya rabe musu gardama. Hadisin na cikin Bukhari. Kaga ai jayayya ce suka yi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, amma kowa na neman ina daidai take. Kuma da suka je daidai din ta bayyana, kowa ya sallama. Har shi wanda ya jayayya da Abdullahi da Abbas, wato Miswar, yake cewa daga yau ba zan ƙara musu da kai ba, na riga na san kai kogin ilimi ne yadda ake faɗa din. To kaga kenan ya halatta a yi jayayya da nufin bayyanar da gaskiya. To amma jayayya irin wadda musulunci ya haramta ita ce jayayyar da ba a nufin bayyanar da gaskiya. Kowa na son sai yayi kai game da dan uwansa. Ni kawai manufata ya zan yi in kayar da kai, kai ma manufarka ya zaka ka kayar da ni. Irin wannan jayayyar ba ta da amfani. Irin ta ce kuma take haifar da gaba a tsakankanin al'umma. Irin ta ke sa mutane su rabu gida biyu ko gida uku. Sannan akwai jayayya kan harkar addini, akwai jayayya kan waɗansu harkoki na duniya. Dukkan wanda yake da tunani da hangen nesa mai zurfi ba a rikici da shi akan harka ta duniya sai kan harka ta addini. Harka ta duniya kamar an sa ni ne shugaba, ko ni ne sakatare, ko ni ne ma'aji. Sai wani lokaci ya aka zo aka ce ana ganin ban cancanta ba, ko ana ganin kasawa ta, ko wani laifi na za a cire ni. Wannan harka ce ta addini ko kuma harka ce ta duniya? Ta fi kama da harkar duniya ko da kuwa cikin ƙungiyar ta addini. Lokacin da aka zo rikici shikenan sai in hakura dan in tsare haɗuwar kan al'ummar musulmai. An ce dole in sauka, shikenan sai in yi haƙuri in bayar dan dai a zauna lafiya. Kamar ɗaya daga cikin jikokin annabi da ya ga rikici ya rikici sai ya haƙuri barwa Mu'awiya ya ce in shugaban dan a yi me a zauna lafiya a tsare jinin al'ummar musulmi. Ba zai tsaya yana rigima akan cewa wato ainihin sai ya riƙe shugabancin ba, dan saboda hakan zai bayi zuwa ga al'umma tarbi gida biyu. Saboda duk yadda kake ganin wane a rene, matuƙar ya fito an ji shi, to ko yaya idan fitina ta taso fa kawai waɗansu za su goyi bayansa, ba dan suna son shi ba sai dan kai suke so su kawo wasiƙar. Shi din ba son shi suke ba, amma sun yarda a wannan lokacin tunda ya daga tutar ya kar ka su bi shi a tafi akan haka. To kaga wannan yana haifar da rigima a tsakankanin al'ummar musulmi. To duk lokacin da za a yi rigima da ni akan harka ta duniya, to ya kasance na haƙura na janye. Duk lokacin da za a yi rigima da ni akan ni ne ladan ko wani ne ladan, in haƙura in janye. Duk lokacin da za a yi haƙuri da ni akan ni ne liman ko ni ne mamu, in haƙura in janye. Duk lokacin da za a yi rigima da ni, a'a ni ne shugaba ko sakatare ko ma'aji, a'a ba ni ba ne ba, ya haƙura in janye. Matukar janyewa ta za ta taimaka wajen haɗuwar kan al'ummar musulmi su tafi tare. Kuma lokacin da na janye ba daidai ba ne lokacin da na janye kuma in fita, dan idan na yi haka ya bata canza zani ba. Ke ni na haƙura na bar masa shugabancin, amma kuma na koma gefe babu ruwa na da shi, ba ni ba shi. Yanzu kowa ya san shi daban ni daban, ban warware matsala ba. Abin da zai taimaka wajen warware matsala, kar a ganna a gefen da ba ni ba shi, waɗansu ayyukan alkhairi suna haɗa mu ni da shi, ko ni in kira shi ko shi ya kira ni, ko a masallacina ko a masallacinsa. Wani abin farin ciki ya same shi in je mishi, nawa ya same ni ya zo mun. Wani abin takaici da bakin ciki ya same ni ya zo mun, in nashi ya same shi ni ma in je masa.
A nan za mu baiwa waɗanda suke tare da mu hoton muna tare da juna, ko da kuwa wato ba cikin wata tafiya iri ɗaya muke ciki ba. Amma ta yadda zan rabu da shi, ba ni babu shi, fata nake sharri ya same shi, shi yana mun fatan sharri ya same ni. To ko shakka babu wannan wato ramin halaka ne mai girman gaske, Allah ya tsare mu. Kuma shi ne abin da zai haifar da wannan abin da Ubangiji ta'ala ya ambata, wala tanaza'u fatafshal. In kun yi irin wannan tanazu'in za ku karye, wa tazhabu rihukum, kuma ƙarfin ku zai tafi, kwarjinin ku zai tafi. Da haka lalle a iya samun fahimtar juna tsakanin ni da kai ko tsakanin ni da shi, har ma kar mu mayar da fahimtar junan mu ya zanto sanadi na yakar juna, sanadi na fito na fito da juna, sanadi na cin mutuncin juna. Ko da ke dan ya ɗora ni wata rana na je na faɗa abin da bai dace ba, to ya kamata a samu annasikh wal mansukh tsakanin abin da na je da abin da zan yi yau, tsakanin abin da na yau da wanda zan yi gobe. Kullum in yi ƙoƙarin ya zan in dawo kan daidai. Kada in ce tunda na faɗi kaza kuma ƙasar ya ajiye, to bai kamata in janye ba, sai dai in mutu akan wannan kaza din. Na faɗi kaza kuma tarihi ya haddace a wuri kaza na faɗi kaza, kuma yanzu na gano ga daidai ga shari'a, kuma in ce a'a idan na haka ai na janye magana ta, na warware kaina. To wannan shaidan ne yake yaudarar mutum ya hana shi bin gaskiya, ya hana shi wato ainihin bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ƴan uwa, wato tanazu'i dai ba ya da amfani sai in ya zanto an za a kiyaye sharuɗa. Haka kuma jidali ba ya da amfani, ja in ja, je in je, ka je ka yi ta faɗa, ni in je in yi ta faɗa, yau in yi maka raddi, gobe ka yi min raddi, ba ya da amfani. Wato an tambayi wani magabaci cewa in yi jidali tsakanina da wanda ya saba min, sai ce a'a, koyar da sunna. Sai ce yo ai shi yana jidali da ne, sai ka koyar da sunna. In kana koyar da sunna din za a fahimci gaskiya ko mun dadewar lokaci. Amma in ka tsaya jidali sai wani ya kawo maka ƙaramin abu ku yi ta musu, yau ka ce gobe ya ce, jibi ka ce jibi ya ce, ku yi ta yawo kuna zagaye round about guda ɗaya. Kun fita daga ƙofar doka kuna ta round about, ko ba ku ba hanyar Jos ba, ko ba ku ba hanyar Tudun Wada kun tafi Kano ba, ko ba ku dawo cikin gari ba, kuna ta zagayawa wuri ɗaya. To amma idan kana koyar da sunna shikenan ka riga ka huta. Haka ɗaya daga cikin magabata ya faɗa. A taƙaice dai, wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum. Allah ya ce wasbiru. Hakuri ɗaya ne daga cikin abin da zai bai wa mutum tabbata akan gaskiya. Inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Hakuri duk irin yadda kake riƙe da gaskiya, kar ka ɗauka cewa tunda na riƙe gaskiya wannan na nufin Allah ba zai jarrabe ni ba. Riƙe gaskiyar shi ne ma zai sa Allah ya jarrabe ka. Dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sai ya ce ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Wato waɗanda Allah ya fi tsananin jarraba su su ne annabawa, sannan masu ƙoƙarin kwatanta hanya irin tasu, sannan masu ƙoƙarin kwatanta hanya irin tasu. Wa innama yubtala al-mar'u ala qadri dinihi, ana jarrabar mutum ne gwargwadon rikon sa da addini. Idan addinin sa da ƙarfi sai jarraba ta zanto mai ƙarfi, idan addinin sa lakwalakwa ne kuma sai a jarrabe shi jarraba karama. Ashe wannan abin da ke nuna wa dole sai mutum yayi haƙuri. Hakuri ke ba mutum jagoranci a cikin jama'a ba tare da sai an zo an yi maka mubaya'a a rana kaza ga watan kaza ba. Wani lokaci da ya wuce can a baya ana tattaunawa bayan da tsohon marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya kansa gafara, akan wane ne za a sa ya gaje shi, marigayi Sheikh Lawal Abubakar, marigayi Halliru Binji, marigayi wane ne, ana ta zana mutane, ana ta rikici. Sheikh Umar Fallata, Allah ji kansa da gafara, tsohon malami ne, ya rasu shekara kaza da suka mutu da suka wuce kai, yana zaune da karantarwa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa ina mamakin kuke ta rigima wa zai gaje shi, wa zai gaje shi, shi da waye naɗa shi, kuna da rana ta tarihi da aka naɗa shi. Yace ba halayyarsa ba ta bashi wannan, to kowa sai tsaya halayyarsa ta yi mai ta bashi. Wato magana ce ta hikima ta dattijantaka ta malanta. Daga nan yayi ta magana, lokacin muna tare da yan uwa da dama, yayi ta magana, yayi ta magana, maganganu masu yawa waɗanda ba za su haddatu ba a halin yanzu. Mahallu shahid da ya yan uwa, haƙuri na ɗaya daga cikin abin da ke ba mutum jagoranci a cikin al'umma, ko da mai ƙarancin shekaru ne, ko da saurayi ne, ko da wane ne, kaga Ubangiji ta'ala Idan ya baka haƙuri, ya baka ɗaya daga cikin ababen da ake buƙata. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wato mun sanya su jagorori waɗanda suke shiryar da mutane da umarninmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Ba dan sun yi hakurin ba da ba a sa su sun zanto jagorori a cikin al'ummar su ba. Da haka haƙuri yana da amfani a cikin rayuwar mutum musulmi, tsakaninka da 'yan uwanka, tsakaninka da masu da'awa 'yan uwanka, tsakaninka da waɗanda kuke ayyukan musulunci tare. Duk wanda bai da haƙuri ba zai iya yin aiki tare da jama'a ba. Kuma ka gane, wani lokaci zaka ga cewa shaitan zai zo ce ai idan kai haƙuri to an rena ka kenan, to dan kar a rena ka bari ka yi masifa, to shaitan ya ci galaba a kanka. Wani lokaci kuma shaitan zai zo ce maka ai idan kana son zaman lafiya ka rabu da kowa ka koma gefe kai kadai. To nan gurin ma shaitan idan ya haka wani lokaci yakan ci galaba a kanka. Abinda yawanci yan uwa ba sa ganewa shine bambanci tsakanin aikin wannan masallacin a matsayinsa na masallaci da kuma aikin gidana. Gidana gidana ne, wannan masallacin fa nawa ne? Namu ne. Wancan nawa ne, wannan namu ne. To a cikin namu ɗin nan ba ni da wani adadi da nace banda wani banda wani, ko ba haka ba? To namu ne. To tunda ko namu ne, ashe ba lalle ba ne duk abin da zan faɗa shi za a yi aiki da shi a nan. Yadda nake da yancin faɗa, wani mana da yancin faɗa, wani mana da yancin faɗa. Ba lalle ba ne kuma sai nawan za a karɓa, a iya karɓan na, a iya karɓan na wani, a iya karɓan na wani. Amma a gidana ni ne nake da yancin faɗa. Idan yau na ce zan cire ƙofar daga yamma ta koma gabas, ba wanda zai ce dan me. Sai dai in ya zo ya ga ina, in ya ga dama ya taya ni, in bai ga dama ba ya mun sannu, in bai ga dama ma ko sannan ba zai ba, ya wuce abinsa. Amma babu yanda za a yau haka kawai in zo in ce a toshe wannan ƙofar ta masallaci ba tare da na faɗa muku ba, ko wani ce a toshe wannan, ko wani ce a ƙara ɗaya a nan, ba zai yi ba, dan aiki ne namu. To wannan shine ayyukan musulunci, a haka ya kamata mu rinka fahimta su, ayyuka ne namu. To tunda ayyuka ne namu, Allah kuma ya ce wa amruhum shura bainahum, sai mun tattauna a tsakankanin mu. Kuma fa in muka tattauna za a kawo shawara daban-daban, kuma a cikin ɗaya dai za a iya ɗauka, ba yanda za a iya ɗaukan duka. To wanda za a ɗauka ita ce wanda ake ganin mafi maslaha, kila ta wace, kila ba ta wace. Kar in ce tunda ba a ɗauki tawa ba yau, an sake zuwa wata rana an yi mitin na ba da shawara ba a ɗauka ba, an dawo wata rana na uku ba a ɗauka ba, sai to ni babu ruwana. Abin ma in ka je wajen ba a ɗaukan shawaran ka, ko ɗin suke bantattun mutane su ake ɗaukan shawaran su, sai ke ɗan yi fitowa mutum ta nan gurin. Ko kuma a ni an bata min rai, dole ne ya bata maka rai. Abinda kawai za ka yi shine sai kai haƙuri, domin can gidan da yake naka ne na kai kadai, a can ciki ana bata maka rai kullum kuma kana hakura. Sai nan naku na ku duka ka ce kuma ba za a bata maka rai ba, ko kuma an bata maka sai ba za ka hakura ba. A can gida akwai matarka, kai ka biya sadaki ka auro ta, kake ciyar da ita, kake mata komai da komai, kuma ta bata maka rai, kuma ka yi haƙuri ka zauna da ita. A nan ba wanda ka auro, ba wanda ka haifa, haka kaga kowa. To kuma su kuma sun bata maka rai kace ba za ka yi haƙuri ba, a can kai haƙuri, a nan ba za ka yi ba, kaga ba zai yiwu ba. To idan muka gane ayyukan musulunci da irin wannan faɗin, muka fahimci su a irin wannan sikelin da mizanin, sai su ba mu damar yi wa juna uzurin mu. Ya zanto kowane ɗaya daga cikin mu yana da guzuri na haƙuri. Hakuri kashi uku ne: haƙuri akan bin Allah, haƙuri akan barin sako, haƙuri akan almaqadir, abin da Allah ya jarraba mutum da shi. Hakuri kan bin Allah, galibin abin da Allah ya ce ka yi irin wanda zuciya ba ta so ne, to amma sai ka lallashi zuciyarka dan ta yi. Hakuri wajen barin sako, galibin abin da Allah ya haramta abin da zuciya take so ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bil shahawat. An cika aljanna da ababan ki, ababan da ke kai mutum aljanna irin wanda dan adam baya so ne. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kaga a cikin yaki akwai kashe kuɗi kuma akwai hasarar rai, to wannan kuɗin adam baya so, to kuma wannan shi ke kai mutum aljanna. Aljanna an cika ta da dangin abin da mutum baya so, ma'ana kafin ka shiga sai ka yi waɗancan ababen. Wuta an cika ta da ababen sha'awa, abin nufi ababen morewa, to kuma irin su dai galibi suke kai mutum wuta.
To sai ka haƙura ka lallashi zuciyarka ta yi wancan abin da ba ta so, sai ka haƙura ka ba zuciyarka haƙuri ta haƙura da wancan abin da take so. Wannan ya zama as-sabru ala ta'a, wannan as-sabru 'anil ma'asiya. Daga nan sai as-sabru ala maqadirillahi ta'ala, haƙuri kan abin da Allah ke jarrabar mutum da shi na matsaloli na rayuwa. Dukkan su waɗannan sunan su haƙuri da aka ce wasbiru ya shafe su. Sai kuma Allah ce inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Tarayya ta Ubangiji iri biyu ce, akwai ma'iyya khassa, akwai ma'iyya amma. Ma'iyya amma, Allah na tare da kowace halitta da iliminsa, da jinsa, da ganinsa, da ikonsa, da kudurarsa. Yana tare da kowace halitta, yana ganin kowa, yana jin kowa, ya san abin da kowa ke ciki, yana da iko akan kowa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya rinjaye kowa, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakim al-khabir. Wannan ma'iyya amma kenan. Yana tare da mummune, yana tare da kafirai, yana tare da yahudu da nasara ta hanyar iliminsa da jinsa da ganinsa, ta hanyar kudurarsa akan kowa da ikonsa akan kowa. To akwai kuma ma'iyya khassa, tarayya ke bantatta, shine yana tare da mummunai bi nasrihi wa ta'yidihi wa tawfiqihi, yana tare da mummunai wajen taimakon su. Wala yansuranna Allahu man yansuru in tansurullaha yansurkum. Yana tare da su wajen ƙarfafa su. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Yana tare da su subhanahu wa ta'ala wajen yi musu tawfiki da datar da su, ya zanto duk abin da za su yi ya zama na daidai. To irin wannan tarayyar ita ake nufi cewa inna Allaha ma'as sabirin, doriya akan waccan ta ilimi da ji da gani. Bayan ya yi tarayya da mummunai akan jinsa da ganinsa da komai da komai, to kuma ya tarayya da su wajen taimakon su daga mankatar a gare su. Inna Allaha ma'as sabirin. Sai Allah ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas. Tawazu kenan. Kar ku fita lokacin da za ku fita yaki, kallazina kharaju min diyarihim bataran, kamar wanda suka fito daga cikin gidajensu suna masu jiji da kai da girman kai. Kar ku yi haka. Mummune baya girman kai. Ko Allah ya fifita shi akan mutanensa da kuɗi ko da sarauta ko da ilimi ko da karɓuwa tsakankanin jama'a, kar ka yadda wannan ya sa kai girman kai. Don shaidan na iya biyo ma ta nan gurin kai girman kai, sai mutum ya zame daga tafarkin gaskiya. Ana son mutum ya zanto mai tawazu da kaskantar da kai. Manzo Allah ce inna Allah auha ilayya an tawadu hatta la yafkhara ahadun ala ahad wa la yabghi ahadun ala ahad. Ubangiji yayi mun wahayi ku zama masu tawazu da kaskantar da kai. Abinda a harshen zamani suke cewa nisyanu zat, mantawa da kanka kai waye. Lokacin da ka shigo cikin taro kar ka tuno kai ne wane, manta, kar ka tunanin ni waye ne. Sai wannan ya baka damar ka ɗauki kanka ba komai ba. Hatta la yafkhara ahadun ala ahad, har ya zanto ba wanda yawa kowa fariya da alfahari, ba wanda ya zalunci kowa. To wannan ɗaya ne daga cikin makamin mummuni a lokacin fitina.